Ba Bashir, kai da Kamal fa kun fi shekara 10 kuna alaƙar aiki tare. Amma cikin sati 2 za ku bari wata ta shigo ta lalata muku wannan ginin da kuka shafa shekaru kuna yi?
Yallaɓai, ina ganin girmanka da kuma maganarka. Amma ni dama tun a baya na yi tunanin cewar akan yarinyar nan za mu samu matsala da shi.
Ni fa ba wai na ce kar ya suta ba ne ba. Ni ba zan janye ba kamar yadda ya nema a baya. Kowa tashi ta ƙwace shi. Domin ni rayuwa gasa na ɗauke ta.
Rayuwa ba gasa ba ce. Farin ciki ne da ke kasancewa na ɗan wani lokaci tare da sirkin bakin ciki a wannan lokacin. Irin wannan tunanin ɗaukar komai gasa shi ne ke sa mutum ya nadama a gaba.
Yanzu na fahimci wani abu ɗaya a cikin maganar.
Bai kamata ka dinga yaɗa jita-jita a kaina ba.
Fina, duk wata kalma da kika ji na furta miki, wallahi daga zuciyata take. Ban taɓa mafarki ko kuma na yi tunani akan mafarkin da ne akan ki wanda zai zama ba gaskiya ba.
Bana mafarkin komai akan ka, balantana ne fatan tabbatar haka.
Haka shine yake nuna mu tafiya ta akwai nasara a cikinta. Kamar yadda muke ni da ke yanzu, haka labarin soyayyar Laila da Majnun ya samo asali.
Idan ka bibi tarihi, za ka gano cewa Majnun ɗin bai yi nasara ba. Kuma ana kiransa da Majnun saboda mutane suna kallon soyayya da yake yi wa Laila, hauka yake yi.
Haka ne, babu komai, babu komai Fina. Idan har za a jingina sunana da naki a tarihin masoya, wallahi ba zan damu ba. Duk abin da mutane za su kira ni, in ma da akwai abin da ya fi mahaukaci su kira ni, ban damu ba.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba.